Ta kama Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya yi kalamai na contempt to shari'a, ya yi contempt to kotu, ya yi contempt na riga malam masallaci. Mu yi kira ga hukumar 'yan sanda, mu yi kira ga hukumar shari'a ta jihar Kano. In aka bar annobar Kwankwaso kamar yadda ya faɗa zai ba wa matasa doka a hannu domin su ɗauka, to muna mai tabbatar muku da cewar shari'a za ta daina aiki a jihar Kano, domin barazanarsa yanzu ya ɗauki doka a hannunsa ne ya yi hukunci. Primary responsibility ɗin wa'annan matasa shine su yaƙi 'yan shaye-shaye, su yaƙi 'yan sara suka, su yaƙi masu ƙwacen waya domin Kano ta zauna lafiya. Amma in suka shiga wani layi wanda yake contrary ta aikin 'yan sanda, wanda dokar Najeriya constitution ne ba su dama, suka ce za su karɓe wannan, kamar yadda muka ji gwamna yana faɗa cewa a canja masa kwamishinan 'yan sanda, to fa mun shiga inna lillahi. Sakamakon wannan harka ta harkar tsaro da ta addabi arewa, ta addabi jihar Kano, muka gaya wa mai girma gwamna ga yadda za ka yi, to mun fara fahimta ya fara canjawa, domin wannan harkar tsaro da ya ɗauko wa'annan matasa ya zuba, abin a gode masa ne. Amma akwai tambaya, tambayar guda ɗaya ce: mai girma gwamna, abin takaici, ranar da za a yi wannan taro sai muka ga taron siyasa aka mai da shi, babu attorney general a wajen, babu hukumar shari'a a wajen rantsar da wa'annan mutane. Kiliyale sai muke tambaya, tambayar nan akan al'ummar jihar Kano shine: gwamna nawa ne a jihar Kano? Kwankwaso ne gwamna ko kuma Abba Kabir ne gwamna? Domin abin bakin ciki shine, yaya a jihar Kano muna da masu ilimi, muna da 'yan boko, muna da malamai, muna da sarakuna, muna da 'yan siyasa, Kwankwaso ka zo ka rufe idanka har kai contempt na kotu, ka yi wa kotu barazana, ka ce wai ku sarki ɗaya kuka sani a Kano. To abin tambaya a nan, muna jan hankalin hukumar shari'a, muna jan hankalin al'ummar hukumar 'yan sanda, kalamai guda biyu da Rabi'u Musa Kwankwaso suna da harshen damo ga barazana ga hukumar 'yan sanda da kuma barazana ga hukumar shari'a. Wannan ta sa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wannan ta sa ba za mu rufe bakinmu ba, domin kada a fada cikin bala'in da ba za a iya fita ba. Wa'annan matasa, na farko dai ba a buɗe portal wajen ɗaukar su ba. Wa'annan matasa ba a nemi ra'ayin sarakunan gargajiya, limamai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa yadda za a yi a warware wannan matsalar ba. Mun ga kawai an yi taro na siyasa, an kirawo jagoran Kwankwasiya, ya faɗi albarkacin bakinsa, ya yi contempt na kotu akan cewar sarki ɗaya suka sani. To a nan muke da gaba, muna kira ga hukumar shari'a, umarnin barazanar da Kwankwaso ya bayar ita ce za ta yi amfani akan wannan balahira da take gaban kotu akan hukumar shari'a, ko kuwa a'a, umarnin Kwankwaso ne gwamna a jihar Kano da ya fito da wannan maganganu ya yi don barazana ga hukumar 'yan sanda na cewar a ɗaya jami'an tsaro a gidan Aminu Ado Bayero domin su samu amfanin damar da za su je su raunata rayuwarsa, kamar yadda ya faɗa, ya ce matasa, matasa. To yau ce ranar da yake bayanin matasan, kuma yake ba su umarni su ce sarki ɗaya suka sani a Kano. Abin da ya kasa ganewa, zaman doka kowa yake a jihar Kano, zaman doka kowa yake a arewa, zaman doka kowa yake a Najeriya. E, duk girmanka, duk darajarka, duk mutuncinka, idan dai zaka karya dokar ƙasa, wallahi tallahi sai doka ta yi aiki a kanka. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu ja hankalinka mai girma gwamna, mu ja hankalin al'ummar jihar Kano, mu ja hankalin kwamishinan 'yan sanda, hukumar shari'a ta jihar Kano ta ɗau direction ɗin Kwankwaso ne a gabanta na barazana da yi mata na riga malam masallaci da yanke hukunci kafin kotu ta yanke hukunci, ko kuma a'a, shine gwamna a Kano da zai fito da wannan kalamai na firgici, na barazana ga institution guda wanda da shi aka rusa wannan institution na traditional rulers, wanda yake tarihin da yake da shi tun daga Ɗan Fodiyo. An rushe masarautar Gaya, an rushe masarautar Rano, an rushe ta Ƙaraye, an rushe ta Kano, an rushe ta Bichi. Wannan ta sa muka ƙoƙarin mu isar da wannan abin a gaban hukumar shari'a, kuma hukumar shari'a ƙarfinta da supremacy ɗinta ya fi ƙarfin wani mutum ya sha lemo, ya sha Coca Cola, ya zo ya faɗi wa'annan kalamai saboda biyan buƙatar kansa. Wannan ta sa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, tunda ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin gwamnatin Kano, kuma shi ne yake nema ya nuna kansa a matsayin gwamna a jihar Kano. To muna ɗaukin wannan ƙorafi mu kai gaban hukumar shari'a ta ECOWAS Parliament.
Domin akwai kotu da za ta hukunta shi akan firgici da yake nema ya tuwo a jihar Kano. Firgicin nan guda ɗaya shine wayannan yara, idan dai har an ɗauke su ne domin a yi siyasa da su, ba don a inganta matsalar tsaro a jihar Kano ba, ba don a kyautata rayuwar zaman lafiya a jihar Kano ba, to akwai alamar tambaya, domin su kansu a ƙarƙashin dokar ƙasa, wani hurumi aka bi a wajen koya musu wannan training? Hukumar 'yan sanda ce za ta yi aikinta a jihar Kano, ko kuwa wacce take ƙarƙashin federal government, wacce ita ce a dokar ƙasa da constitution ya sahale musu wajen kamawa, wajen detaining, wajen yadda za su yanke hukunci? Su ma babu duka a kan dokarsu, babu maganar su maka touching a ciki. Amma idan ya kasance mun sa ido mun binciko wa'annan mutane 'yan Kwankwasiya ne, idan muka sa ido muka binciko cewa wa'annan yara za su yi wa gwamnatin jihar Kano aiki ne na siyasa a zaɓe, to muna mai tabbatarwa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk barazanar da za a yi yanzu, mun sa ido mu gani wa'annan matasa za a yi amfani da su ne wajen cin zarafin 'yan siyasa, wa'annan matasa za a yi amfani da su ne wajen cin zarafin 'yan kasuwa, wa'annan matasa za a yi amfani da su ne wajen cin zarafin traditional rulers, su ne sarakunan gargajiya da masu unguwanni da hakimai daga kai. So saboda haka za mu iya ƙoƙarinmu a matsayin damar da Allah ya bamu mu tabbatar da duk wanda aka kama sai an hukunta shi, babu gudu ba ja da baya.